Shin ko kuna da labarin wata ƙabila da ke tofa yawun bakinsu a matsayin hanyar gaisuwa, kuma idan ka tofa musu miyau, ka matuƙar girmama su game da karramawa? Ƙabilar Masai da ke Kenya da Tanzania ba sa jin haushi don mutum ya tofa musu miyau ko majina, a wurinsu hakan ma albarka ka sanya musu tare da fatan alheri. Idan za su yi gaisuwa, wato musaba'a, a wannan ƙabilar sai ka tofa hannunka da yawu da majina, shi ma wanda za ku gaisa ya yi yanda ka yi, sannan za ku lalumi hannun juna, wato ku gaisa. Yin wannan ɗabi'ar a wajensu ka matuƙar mutunta wanda kuke gaisawa da kuma girmama sa. Duk da wannan gaisuwar mai mukami ce domin ba kowa ake wa ba, idan kuma aka yi maka wannan gaisuwar ka tabbata kai ɗin mai sa'a ne kuma mai daraja. Al'adar ƙabilar Masai, duk lokacin da aka haifi jariri, to haramun ne a ji wani yana faɗin abin alheri a game da jaririn ko kuma a ji ana masa fatan alheri. A maimakon haka sai dai a ringa janyo wa jaririn mugayen alkaba'i da masifa, a ganin su haka shine kaɗai zai sa jaririn ya samu rayuwa mai kyau idan ya girma. Bayan an gama yi wa jaririn waɗannan kalaman kuma sai yan uwa da abokan arziki su zo su tofe wannan jaririn da yawu da majina da zumar yaron zai yi albarka da nasibi a rayuwa kuma ba zai mutu ba. A ƙabilar ta Masai, idan aka wayi gari wani daga cikin ɗan ƙabilar zai aurar da ‘yarsa, to a al'adance sai mahaifin yarinyar ya tofe mata goshinta tsaf da yawu. A ƙarshe kuma ya tofa mata yawo a kan mamarta a matsayin sanya albarka da kuma samun zuri'a ɗayi ba. Mafi akasari wannan ƙabilar manoma ne, suturunsu na daban ne domin suna sanya wani yadi mai jan kala tare da duwatsu masu ban sha'awa a wuya da hannayensu. Ni ce taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin sauran ƙabilan da muke da su a nahiyar Afirka masu abubuwan ban mamaki game da ban al'ajabi.